Yau ranar farko zan yi bidiyo akan bawan Allah nan, wato Hassan Makeup. Bari mana. Wato Hassan Makeup. Bari.
Babiyana sarauniyar update. Wallahi.
Kura ta ce wa kare maye, Mai Wushirya ya yi wa Hassan Makeup wa'azi. Sabon salon bankaɗe tsiraicin mutane ya zama ruwan dare. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya ya yi wa Hassan Makeup tafsiri da kuma wa'azi kan darasin rayuwa. Lallai akwai wani karin magana da Hausawa ke cewa wai har kura za ta ce wa kare maye. To yau dai wannan karin magana ya faru akan wasu manya-manyan 'yan TikTok guda biyu, wato Hassan Makeup da kuma Mai Wushirya. Mai Wushirya dai ya bayyana cewa lalle lalle Hassan Makeup akwai abubuwan da bai dace ya dinga yin su ba. Sannan kuma da irin halayen ɗan adam wanda bai kamata a ce Hassan Makeup na bibiya ko kuma na amfani da waɗannan manya-manyan abubuwa gurin mu'amalarsa da mutane ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon ku gani wa idon ku inda Mai Wushirya ya yi wa Hassan Makeup faɗa mai kama zuciya, sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yau ranar farko zan yi bidiyo akan bawan Allah nan, wato Hassan Makeup. Bari mana. Wato Hassan Makeup. Bari da Allah. Wato Hassan Makeup, ki cire hannunki aka ci. Allah cire min hannu daga nan. Ki ɗauke min hannu daga nan. Yau. Kana ji? Hassan Makeup da hankalinsa sarai, ba iskanci ne kawai da bura uba da isa ran shi. Hassan da kuke gani. Kun sani ina alƙalanta, ina duban rayuwar mutum. Saboda ni a rayuwata ban yadda mutum ya fito ya min haushi in rama ba. Ƙa'ida ta kenan. Ko a ɗan shan jini za ka kira ni? Haka ne daidai da kai. Ni ma bakina baka isa ka hana shi furta abin da zai faɗa ba. Hassan, ka duba wannan mutumin me ya comment a kai. Wai menene? Duba ka gani. To bari in baka amsa ka ji. Ni a rayuwar duniya ba a ce ku ce da ni, ba na yi. Ba da kowa zan zauna in ci ba, ko ma waye kai duk matsayinka, ban yadda ka faɗa na faɗa ba, saboda an ce idan shiru in magana gwal ce to shiru zinare ne. Kun gane? Kuna da son zuciya. Kuna da son zuciya. A wasu lokuta da aka dinga min ƙazafi da shaƙage, ba ku iya fitowa kun ce ƙala a kaina ba. In na yi bidiyo zagi, sai da na daina social media, sai kuma aka dawo ana cewa ta ƙare min, bana samun views, bana samun liking. Duk wanda bai yarda da zamani ba, gaskiya ko da yake ba zan iya ka, amma duk wanda bai yarda da zamani ba tamkar bai yarda da Allah da ya halicce shi ba ne. Kawai haka ne. Ai Allah shi ne zamani. Ba ku ga ko annabawa ba, in wannan ya zo sai a aiko wannan, in wannan ya gama sai a sako wannan. Haka malamai ko ina, haka kwalita ma, haka shi ma wannan TikTok ɗin namu. Hassan Makeup, ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, amma a ranar da muka haɗu da kai Hassan, kawai kana ganin mu a social media da ni da Mashkur da Najamu a Zandar. Yana ganin mu bawan Allah nan ba sai da ya zo ya gan mu ba, da ke ya riga da ya san inda muke a zaune a Zandar. Na rantse da Allah ya je ya kawo mana kaji guda biyu, har bidiyo ne wa kajin dunkulallu soyayyu da ƙwai guda biyu, katan ɗin ruwa, katan ɗin lemo, ya dinga haba-haba da mu. Wannan zoben da kuke gani a hannuna guda ɗaya ne ko Hassan ne ya bani shi, shi ya je ya siya mun, ya siya Mashkur ma, ya siya wa Aisha. Bai san mu ba, ba mu san shi ba sai a social media. Amma da ya gansu a garin mu ya zo yana wannan ɗinmu. Na yarda da Hassan. Hassan, amma gyaran da zan ci maka a rayuwa ɗaya ne, shine ka daina rufe ido idan kuna aminci da mutum, kana shigan masa faɗa, ka zuba masa ido ya je abinsa, saboda kai ma idan naka ya tashi ba yi maka zai ba. Saɓanin abin da ya sa na gaya maka haka, shi Hassan Makeup bai fayar kai shi fa ko ba kwa mutunci da shi karatun da na yi wa rayuwar Hassan, bai yadda a zo a ce za a ci zarafin ka ba, shi bai yadda a fito a ce za a ci zarafin wani ba. Sai ya fito ya uwa ya makarbiya duk yadda zai tare maka. So amma sai ka dinga sanin waɗanda za ka tare wa Hassan, saboda wani in yayi rawa kai, wani in ka yi masa wannan ba duba maka zai ba Hassan. Ka gane? Shi yasa zaka ga mun wajen so uku muna samun problem da Hassan, kuma shi ya san dalilin samun problem ɗin. Sai daga baya ya gane cewar a'a wannan gayan to kuma inda yake burge na Hassan, ko ma bai fahimci abin ba zai fito ya baka haƙuri. Hassan mun sha rikicin mu mai zo a wannan a WhatsApp ma a zo duk yan da a haɗu dai jama'a da muka sani in abu ya faru a zo ana wannan, kuma ya nemi gafarar ka. Na yadda da Hassan ta wannan ɓangare. Kuma Hassan yana iya yin irin masu yin abin nan ne har su ƙura kansu a kansu da sun kyautata wa ɗan adam. Yanzu kuma ba a yin haka. Alhaji, kada ranka da han ba a ce kar kai ba. Yau taimako shine babban babban hujja ce a addinin musulunci.
Shi yasa idan na ga Hassan ya fito ko ya ci min mutunci ko ya yi min wani habaici, na san dalili. Amma yanzu ya riga da ya gane cewa wannan. Shi yasa za ku ga lokacin wallahi kawai muna following juna da shi, amma da na ga bidiyon sa zan wuce, ba liking ba comment. Amma inda na fahimci ya gane cewar ni kaina ni ban taɓa zama na yi da shi ba, ban zalunce sa ba. So na yadda da Hassan, akwai mutane irin Hassan bila adadin wa'anda su fa in ana tare da su, su fa ko baka da gaskiya kana tare da su ba a isa a musguna maka ba. Yadda na yadda da Hassan kenan. Shi yasa ni kuma inda Allah ya yi ni ba mutum ne mai riko ba. Kowane rikici zami da ɗan adam, ba zan so a ce yau mun tsaya da shi a gaban Ubangiji akan wannan abun ba dan ya cuce ni. Ina son a yafe mai, ba wanda zan so a ce ya shiga wuta ko da ari ne ma kuwa. Ina fatan Allah ya bashi karɓar wannan musulunci mai tsarki domin tsiransa gobe kiyama. Kun gane? Yanzu Hassan tunda ake kun taɓa jin ana cewa kwana biyu ba a jin sa, ba a me ba a me. Shi yasa an ce muku duk wanda bai zamu yadda da
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wani sabon ibtila'in da ya faɗo wa al'ummar arewacin Najeriya, ko kuma mu ce musamman ma a shafukan TikTok. Wani mummunan al'ada ya fito na bayyana tsiraicin jama'a, wanda a halin yanzu ake ta cece kuce akan wannan baɗala. Lallai wani ibtila'i da ya fito na bankaɗe bankaɗen tsiraicin mutane ya zama ruwan dare, domin kuwa a halin yanzu 'yan balaja'u a TikTok su ne suka fara kawo wannan mummunan ɗabi'a. Yanzu mutum zai yi yadda zai yi ya samu tsiraicinka, daga baya kuma ya zo yana neman kuɗi da shi. In baka ba shi kuɗi ba, ya bankaɗa maka asiri ya bayyana duniya ta gani. To lallai dai irin waɗannan abubuwan sun kawo cikas ƙwarai da gaske, domin kuwa 'yan TikTok da dama sun yi tsinuwa sannan kuma sun yi alawade ga masu irin wannan mummunan hali. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku faifan bidiyon ku gane wa idonku yadda abubuwan suka wakana. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Babiyana sarauniyar update. Wallahi tallahi mata matan nan ko ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wannan zamanin. Saboda mu kun san menene? Da yadda kuke tunanin kuna da wayo kun waye, a gaban muke da ku. Mu maza irin kun gane lissafin mu da naku ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Ubangiji ne ya riga ya samu a gaban ku. So ku daina tunanin wai ku wayayyu ne ko kuma a'a barikin ku ta kai irin za ku iya wasa da hankalin namiji. No matter what, ba wani ƙaramin canji da za a zo a ɗauka a baki ya sa ki fidda tsiraicin ki. Yanzu ga wannan Hafsa wadda take rawa da Lawansi ɗin nan, wannan jibgegiyar, ita ma na ga tsiraicin ta ya fito. Da Allah dan Annabi duk masu tura mun a WhatsApp cewar wai in zo in kafe in yi magana, dan girman Allah ku daina tura mun. Wallahi tallahi rashin da'a na bai kai nan ba. Har yanzu ina da sauran tarbiyyar da iyayena suka bani. Wallahi har yanzu ban yi fetsare wannan da zan ɗauko tsiraicin wannan in zo ba zan iya ba, ba zai yiwu ba yi. Ina in dai sun ɗame dai za mu iya kafewa mu magana mu gaya musu Allah da Annabi ba kyau. Amma wannan bakin duniya kaɗai ya ishe su. Yanzu ku fi sabilillahi, fi sabilillahi Babiyana, wai ki ce wannan bidiyon wai yi miki aka yi, ki ajje waya a gaban ki kina tattaɓa jikinki, komai gashi nan ya fito. Gaskiya ba daraja wallahi. Ke ma sannan ban ji daɗi ba, na rantse da Allah. To yasa sometimes a bayan kun fito kun yi wani abu, mun fito muna gaya muku cewar ku bari ba kyau kaza kaza, don rashin jin da za ku yi ku san me kuke yi, sai ku yi tunanin kamar mun sa muku ido ne. Ku fito ku yi ta tsitsine mana, kuna mana habaici, kuna cewa mun sa muku ido. Ga ranar ga irin ta nan ai, ga ranar nan abin da muke gudu gashi ya faru. Amma har ga Allah ban ji daɗin lamarin nan ba. Na rantse da Allah in na ce na ji daɗi na yi ƙarya. Saboda ko banza ba na muku fatan ku mutu a haka a rayuwar nan irin tabariki. In Allah da wata ran za ku shirye ku nutsu ku yi aure, to a nan ƙurar take. Yanzu dan girman Allah Babiyana, ki haifi yaro ko yarinya ta taso kawai a nuna mata bidiyon nan, yanzu ba ki tunani? Kuma wallahi na ga irin ko a jikinki, saboda ranar na ganki a live ɗin Dadilola kuna hira irin kina zazzagin mutane ma aje duk abin da za ke ina ruwanki, ko irin da na san nan babu a tattare da ki. Wace kalar rayuwa kuke yi? Ku fa musulmai ne, musulman ma Hausawa fa. Iya wuya wannan rayuwar da kuke ta bariki ba za ku dawama kuna yin ta ba fa. A kwana a tashi Allah zai iya shiryan ku, ku samu ku yi aure ku haifi yara. A nan ba to Allah dai ya sa mu dace, amma gaskiya dai Allah ya kyauta.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Hassan Makeup da kuma Mai Wushirya sun yi ba ta kashi, ko kuma mu ce Sun samu daidaito a tsakaninsu a shafin TikTok, inda Idris Mai Wushirya ya yi wa Hassan Makeup wa'azi da tafsiri kan darasin rayuwa, wanda wannan abu ya ba mutane mamaki ba kaɗan ba. Kana kuma kun ji cewa sabon salon bankaɗa ko kuma tona asirin tsiraicin mutane ya zama ruwan dare a halin yanzu. Lalle jama'a da dama sun yi tsinuwa kan wannan mummunar ɗabi'a, inda jama'a da dama suka ce abubuwan da ke faruwa na bankaɗe-bankaɗe lalle bai dace ba, domin kuwa abubuwan nan sai dai mu ce Allah ya kyauta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku daure ku danna mana alaman ƙararrawa, ku huta lafiya.